Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku zazzafan karatu, zazzafan raddi daga takalmin Shehu Ibrahim zuwa ga Baffa Hotoro, inda takalmin Shehu Ibrahim ya yi wa Baffa Hotoro raga-raga, ya nuna wa duniya rashin ladabin Baffa Hotoro ƙarara da rashin girmama manya da rashin kunya da Baffa Hotoro yake fitowa yake wa manyan malamai. Wato ba wai iya malaman ɗariƙa kawai ba, hatta malamansa Baffa Hotoro bai da ladabi, yana yi musu rashin kunya da fitsara, inda takalmin Shehu Ibrahim ya ga bai dace a rabu da Baffa Hotoro haka ba. Ya kamata a fito a yi masa tsirara, a yi masa tsirara, a nuna wa duniya cewa Baffa Hotoro ba ma shi da ladabin ma da zai zama malamin da za a tsaya ma a saurare shi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da takalmin Shehu Ibrahim a ji irin ragargaje Baffa Hotoro da ya yi da ruwan hujjoji, wanda ya kamata mutane su saurari wannan karatu na takalmin Shehu Ibrahim. Akwai fa'ida, akwai abubuwan dubawa a cikin maganganunsa insha Allahu. Kafin nan, kafin mu haɗa ku da shi, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu, a yaɗa shi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi da wannan lokaci da Ubangijin Allah a cikin ikonsa ya sake sada mu, dayanmu, biyunmu, ukunmu, da ba shakka ya kewaye mu da mala'ikun din nasa na rahama, ba don komai ba, don mu zo mu tunasar da kawunanmu al'amari da ya danganci qala Allahu, qala Rasul. Fazakkir innama anta muzakkir, lasta alaihim bimusaitir. Ba shakka kuna jin dan makarantanku, masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Inyass, radiyallahu anhum, a ƙasa nan America, insha Allah. Ina muku sallama na musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayin Allah, maudu'in wannan ingantaccen zama ita ce, mun zo mu isar da sako farni na raddi a daidai wa daidan yanda aka mana, ba mu karawa, ba mu ragewa, yanda aka yi, aka mu kuma za mu yi. Zuwa ga wannan fitsararren yaro mara kunya, marasa albarka da ake kira Baffa Hotoro. Zamanmu kenan na biyu a kansa yau, insha Allahu Rabbi. Wannan tabbataccen yaro ya hurta wani magana a janibin malamanmu Waliyan Allah da mu da kanmu. Ya danganta shi da nasu waliyai da mabiyansu, ya gwada bambancin tsakaninmu da su. Za mu buga muku wannan bidiyon din nasa ya zama muna shaida nan duniya da gobe kiyama, sa'annan mu ci gaba da raddi. Bayin Allah, kun ga yanda murya nan ga yake? Ana kiransa tonation. Yanda huska nan ga yake, ana kiransa facial expression. Kun ga yanda inye-inye gangan jikina ko? Ana kiransa body language. Da hankalina na shaida ni na zo muku da wannan fanni. Don ire-iren wannan la'anannen yaro, fusararren yaro, mara kunya, mara albarka, Baffa Hotoro, irin haka ya kamata a masa. Kar ku damu kanku da zuwa jan wani ayoyi au wani hadisai, wai za ku ba sa raddi. A'a, yanda yake, kai ma yanda za ka masa kenan, yanda ka gani ke ga didi. Ya zo maka da aya ɗaya ne, da hadisi ɗaya ne, zo mishi da aya ɗaya da hadisi ɗaya. Ya ci gaba da cin mutunci da zagi da turjatawa, fusararren yaro, she kai kuma ka bi shi haka nan daidai, ko da dai kai an rene ka ne, zagi yanda yake yi, irin wa'annan zatuttuka ba ka yadda ya fito a bakinka. Amma ka masa daidai irinsa. Shi yasa bayin Allah, daidai wa daida irin wannan fusararren yaro kuka gani ke yin nan. Insha Allah, ga bidiyon din nasa zan buga ya zama muna shaida, sa'annan mu fidda masa baki a kai. In kuna ji na a wannan lokaci, don Allah ku zana mini yes, muna jinka, insha Allah.
Bata taso ba, domin babu wani malami da muka sa a gaba yanda sufaye zaka sa shehi a gaba. A wajen sufaye, kowane sufi yana da shehin da ya sa a gaba, yana bin shehin duk inda shehin ya shiga. Har ma suna cewa kun baina yadai shaikhika kalmayyiti fi yadi ghasilihi, ka zama a hannun malaminka kama gawa a hannun mai wanke ta. Kun ga mu ai ba haka muke ba, ba kama gawawwaki muke a hannun malamanmu ba, sai idan malamanmu sun ba mu hujja, sun ba mu dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka
Alhamdulillahi, kun ji shi sarai. A wannan waje ya tabbatar da gaskiya cewa yanda suka kenan. Ba su girmama malamansu, ba su darjata malamansu, alfarman ma shekaru da hurhura, su ba su san da wannan adab da wannan ladabi ba, su ba su sani ba. Na biyu, ya bar kuma mun sani a cikin wanga zancen da ya yi, ya tona wani babban asiri. Insha Allah za mu sanar da ku kuma a gaba. Bayin Allah, wani tabi'a sha'anansu suka koya musu, wani irin tabi'a da ya ce su ba su da irin tabiyoyi na adab. Gashi a nan zan buga ku da kanku ku ji, ku san irin tabiyoyinsu ma malamansu da sha'anansu da yake tabbatar da rashin kunyansu, fusararru marasa albarka. Ku ji shi a nan.
‘Yan uwa musulmi, yanzu muka fara, to mu koma wajen Idris Abdulaziz. Mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wacce ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku.
Mutum ne sananne a wajen ku, ba kwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda in dai ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, in dai ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari za ka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne, wallahi, wallahi, wallahi jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake a kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari.
Alhamdulillahi, kun ji shi. Yanda ya ajiye shehun shi, malamin shi da yake saran baban shi, yake ci masa mutunci, yake turjatar da shi, abin nan da ake kira defamation of character, shi kuka ga yayin nan. Ya kuma bayyanar da sunansa a fili ma duniya, ya kira sunansa. To su ladabinsu kenan, yanda aka ladabtar da su kenan, cin mutunci, fisaranci, rashin kunya ga shugabanninsu. Shi yasa dole ne ya ce muna mu muna da ladabi, ga mu ma a gabanin sha'aninmu kaman gawaye muke. Alhamdulillah, duk dan tarika, muridi, talibe, ka zana alhamdulillahi a wannan lokaci cewa ka gode yau wanga fisararren yaro marasa kunya, mara albarka, kamar yadda kuka ga ya ci mutuncin shehun shinga, mu yana muna shaida gidan duniya muna da adab, muna da ladabi. Karshen komai ma mun mai da kanmu ma kaman gawaye ne a gaban shugabanninmu. Karo da nasu fahimta cewa su ba su da wannan ladabi. Bayin Allah, cikin wanga bayanat au bayanin ga da ya yi cin mutuncin shehun shi, ya tona wani babban asiri. Wai kowane kyauta ne za baka ka dawo da ka samu jahili ka zo da shi. Wane ne jahili? Ya kira sunan wannan shehun shi din. Ko mai ne kyautan, ko mai ne za baka, izan dai ka ce wannan shehun shi ne, za ka samu wannan kyauta. Kaga asiri ya tona muku. Yana sanar da ku a wannan lokaci sunnan ba su alamaransu tsakaninsu da Allah. Suna alamaransu ne don kuɗi, don kyauta. Kuɗi ake ba su. Karbi kuɗi, zo ka zauna. Mun sponsor ka, zo ka zauna, ka ta cin mutuncin waliyan Allah, bayin Allah. Izan kaga sun zo suna cin mutuncin kansu, suna turjata kansu, suna rena kansu, wai su suna rena Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu. Kudi ne aka ba su, kaga suke wannan. Shi ya hada a cikin bidiyon kan nan indirectly, ba su komi saboda Allah. Kun fahimce ni? Insha Allah. Bayin Allah, kasance cewa mun samu kanmu talibai na faidan Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu, muridai na faidan Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu, mun gode ma Allah azza wa jal. Bayin Allah, ku yi murna, ku gode ma Allah. Kun samu kanku a wannan anya a cikin faida na Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu. Alhamdulillah, abin da aka gwada mana Hujja shi kaga Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu ya hada a cikin littafinsa Ruhul Adab. Yana nasi'atu minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahdi al-fadl wa ridwan ussisa bisunnati wal furqan. Ussisa bisunnati yani qat'iyyin subuti. Bisunnati yani zanniyu subuti. Hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alal misali wannan littafi Riyadus Salihin, da kat'iyyin subuti ayoyi na Alkur'ani. A kai aka hassasa wannan anyan din namu. Shi yasa ko menene sha'ananmu za su ba mu hujjoji ne a ga aya ga hadisi. Astaghfirullah a aya, salatin Annabi a aya, hadisi a aya, da kuma hadisi da aya da hadisai. Shi yasa duk abin da suka ba mu aya ne da hadisai, muna musu biyayya, muna ga kimansu, muna darjata su, muna da adab. Mun gode da Sheikh Ibrahim Kaula Inyass da wannan littafin da ya rubuta mana, Ruhul Adab. Ladabi, biyayya, kaskatar da kai a ga iyayenka, malamanka da waliyan Allah sha'anankan da kansu. Mun gode. Bayan Allah, ka yi ladabi ma shugabanninka, ai alamari ne da Allah da Annabi da kansa. Shi ne kake ga ruku'u da sujada. Ladabi, biyayya. Alal misali shi kenan Allah, tsakanin Allah da Annabi. Sannan kuma tsakanin kuma sahabbai da Annabi. Ka duba yadda sahabbai in Annabi na zaune yana magana suke ladabtar da kansu, ba su bakin komai, kai kasa suna tsugune shiru. Allahu Akbar. Bayin Allah, shi ladabin gandin kaskatar da kai, akwai hujja da aya gashi nan. Duk ɗalibin ilimi, in kana riƙe da Alkur'anil Karim, ka buɗe mini Suratul Luqman. Suratul Luqman, gashi nan. Aya ta 40, aya ta 41, Suratul Luqman. A cikin wannan aya, aya ta 14, Suratul Luqman, aya ta 14. A cikin wannan aya akwai wani kalma kaɗan da nike nema da yake tabbatar da hujja na kaskatar da kai na biyayya zuwa ga malamanka, shugabanninka da suka mike al'amuransu zuwa ga Ubangijin Allah. Wani guntun aya ne, ba'da bismillahir rahmanir rahim, wattabi' sabila man anaba ilayya, ila akhir al-aya, sadaqallahu al-azim. Wattabi' sabila man anaba ilayya, wannan kawai ya ishe mu. Wato, ka bi tafarki, tafe inda wayannan iyayenkan din suka taka, alal misali. Ka bi tafarkinsu, ka bi su, ka musu ladabi, ka musu biyayya, ka musu adab, ka ji su, ka kaskatar da kanka, baka bakin komai. Don sunnan su mike al'amuransu zuwa ga Ubangijin Allah. Wannan aya ne karara da muka samu hukunci ga Ubangijin Allah cewa mu yi biyayya zuwa ga shugabanninmu, ko da ma iyayenmu ne. Wa'annan iyayenmu da shugabanninmu din da suka mike al'amuransu zuwa ga Ubangijin Allah, mu bi tafarkinsu, mu bi su, mu musu biyayya, mu ji su. Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu, bawan Allah ne, malami ne, ya mike al'amuransa zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Allahu azza wa jal. Allah ya tausaya masa, ya kai shi wanga matsayi na darja gidan duniya da wannan lokaci izan ba ka hurta kalma Shehu Ibrahim ba, ba san ka ba.
Duk Wahabiyawan ga Izalawan ga gidan duniya duk baki dai, in sun tabbatar da gaskiya da sun dawo neman ilimi, su dai su aje littafi kawai suna karantawa, ba jin su, ba san ma suna. Amma kaga a lokacin sun fara bayyanar da kalma zatuttuka na Shehu Ibrahim a bakinsu, sai kaga sun shahara a duniya. Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu. Izan ni zan tabbatar muku wane ne Shehu Ibrahim da wannan aya, wattabi' sabila man anaba ilayyan, da muka saya kan wannan aya, muke mishi biyayya, muke bin sa don ya mike al'amarin shi zuwa ga Ubangiji, zuwa ga Annabi Muhammad. Izan ni zan ba ku, zan sanar da ku wane ne Shehu Ibrahim, za ku ce mini a'a, ai don na zama mabiyin shi. To zan buga muku bidiyo biyu a bakin malaman salaf da ba su ra'ayi da shi, duk da shi sun yi masa adalcin fahimta na gaskiya cewa ga matsayin shi na addinin Islama. Kun yi ready ku ji wannan bidiyo da malaman salaf na Wahabiyawan din suka jinjina ma Shehu Ibrahim farni na ilimin addinin Islama? Ku zana mini yes, mun yi ready, ka buga muna wannan bidiyon din, insha Allah. Ina jin ku, ina neman ku zana mini yes. Wannan bidiyo da zan buga, babban malami ne na salaf a kasa Ghana, ya zama hujjan addinin Islama a ga yan salafin din a kasa Ghana. Ya shahara a kasa Ghana, capital city Ghana yake, Accra, ana kiransa Sheikh Fofana. Ka ji abin da ya hada danganci da Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu.
Ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk Wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Inyass wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk Wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Inyass wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk Wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah.
Wa alaika salam, Saidi Kelly Adams da kuma sauran bayin Allah. Ku taimaka da sharing. Bayin Allah, kun ji shaida na duniya da kuma zai zama shaida a ranar tashin kiyama a bakin malami na salaf da zai zama hujja na Islama da yan uwaye salafiya a kasa Ghana, Sheikh Fofana. Yana sanar da kai wane ne Annabi Muhammadu sallallahu, astaghfirullah, wane ne Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu. Za mu kuma buga muku kuma bidiyo kuma na biyu.
Wani bi muna karatun Larabci ya yawa ciki, akwai waɗansu ba su san kan lamarin Larabci ba, shi yasa na iya gwargwado na yadda zan yi in summarize abin nan, yadda zan yi in minimizing shi, yadda za a yi kowa ya fahimci, domin malam na jin Larabci ƙwarai, ya iya, wallahi ba Balarabe ne, ya iya Larabci kuma ya san abin da yake ciki. Sai ya ce alkhatimatu. Bayan da ya bayani ilimi ya kare, ya ce ƙarshe ga abin da zan faɗi gashi nan, ya ce alkhatima. Shi yasa duk wanda ke da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kaka ba ne yaudare ka. Wani ya ce ba shi ya buga littafin ba, billahi azim, Shehu Ibrahim ya buga littafin. Duba, ka san Google bai san mu duka ba ko? Je ka tambaye Google wa ya buga Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya kawo maka Shehu Ibrahim Inyass.
Ku zana mini alhamdulillahi, alhamdulillah, bayin Allah. Shaida kenan a gidan duniya kafin ma a kai gobe kiyama.
Da jaruman malamma na salaf a kasa Ghana suka tabbatar da adalci, sanar da duniya wane ne Shehi Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu. Ba bakinmu ba. Mu muridai talibai, izan a wannan lokaci muka ce muku mu za mu sanar da ku wane ne Shehi Ibrahim, matsayin Shehi Ibrahim a addini, za ku ce a'a, jazaba ne ya kwashe mu, au muna shaida ne na karya. Yau kun ji bakin malaman salaf a kasa Ghana, ku da kanku kun ji wane ne Shehi Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu fanni na addinin Islama, insha Allah. Bayin Allah, akan wa'anga malamma da Allahu Azza wa Jal yake sanar da mu a alshin Waliyullah Luqman a cikin Suratul Luqman aya ta 14. Wannan ayan din akwai wani guntun magana a ciki, shi nike nema. Ba'da bismillahir rahmanir rahim, wattabi' sabila man anaba ilayya. Wannan kawai nike nema. Sadakallahu alazim. Wattabi' sabila man anaba ilayya ila akhir al-aya. Sadaqallahu alazim. Sa'an nan ka bi tafarki, ka yi biyayya, ka yi adab, ka kaskatar da kanka, ka yi ladabi zuwa ga iyayen din naka, malaman din naka, shugaban din naka da suka mike al'amuransu zuwa ga Allahu Azza wa Jal. Mun bi tafarkin Shehi Ibrahim Kaula Anyas don ya mike al'amuran shi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya mike al'amuran shi zuwa ga Allahu Azza wa Jal. Shi yasa wattabi' sabila man anaba ilayya ya danganci Shehi Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu. Wattabi' sabila man anaba ilayya cikin Suratul Luqman aya ta 14. Da kuka ji wanga malamma na salaf, su da kansu sun tabbatar an dai matsayin Shehu Ibrahim ke ga wajibi ne mu masa biyayya. Ga su kuma zan sake bugu kuma one more time, insha Allah ku ji su.
Ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Anyas babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Anyas wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Anyas babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Anyas wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Anyas babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah.
Alhamdulillah, sunan wannan malami Sheikh Fofana a kasa Ghana, sai mu ce ma hujja ne, scholar ne na yan uwaye salaf a kasa Ghana. Yana hwada a ji, kun ji shi, shaidan ya da ya ma Shehi Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu. Ku ji kuma danwansa a nan.
Wani bi muna karatun Larabci ya yawa ciki, akwai waɗansu ba su san kan lamarin Larabci ba, shi yasa na iya gwargwado na yadda zan yi in summarize abin nan, yadda zan yi in minimizing shi, yadda za a yi kowa ya fahimci, domin malam na jin Larabci kwarai, ya iya, wallahi ba Balarabe ne, ya iya Larabci kuma ya sa abin da yake ciki. Sai ya ce alkhatimatu.
Bayan da ya bayani ilimi ya kare, ya ce karshe ga abin da zan faɗi gashi nan, ya ce al-khatima. Shi yasa duk wanda ke da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kaka ba wani ne yaudare ka. Wani ya ce ba shi ya buga littafin ba, billahi azim Shehu Ibrahim ya buga littafin. Duba, ka san Google bai san mu duka ba ko? Je ka tambaye Google wa ya buga Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya kawo maka Shehu Ibrahim Inyass.
Alhamdulillah, mun gode da wanga testimony, wanga shaida a kan janibin Shehu Ibrahim Kaula Inyass, matsayin shi na addinin Islama gidan duniya a bakin malamma na salaf da suke hwada a ji da aka san su a kasa Ghana, sai mu ce ma scholars ne, hujja ne a cikin wannan anyan din nasu na salafiya. Bayin Allah, a wayan ga malamma, Shehu Ibrahim malami ne. To mai Allahu azza wa jal da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka hada danganci da malamma. Allah na hada ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amru minkum cikin Suratul Nisa'i. Ati'ullah, ku bi umarnin Allah da ka'idodi na Allah, shari'a. Sa'annan wa ati'ur rasul, ku bi umarnin ka'idodi na Annabi Muhammad, yayi sunnan Annabi. Sannan me? Wa ulil amri minkum, aw wa ulil amri minkum, da kuma shugabanninku da suka yi jagorancin al'amara na addininku na ilimi. Wasu ma sun ce a'a, wo president ma duka shugabanni. Ulil amri, amru minkum. Allah ya faɗa. Ila akhir al-aya, sadaqallahu al-azim. Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Allah ya faɗa wan ga bayin Allah ga su kuma suna ce mana Shehu Ibrahim malami ne. Ya'ani wannan Shehu Ibrahim, wannan malaman din, abin da za su waɗa mana shine Annabi. Annabi kuma ya haɗa da mu da su duka Allah. Aya kenan. Ati'ullah wa ati'ul Rasul wa ulil amri minkum. Bayin Allah, yanzu Annabi Muhammad a cikin hadisi, wai al-ulama'u warasatul anbiya'i. Al-ulama'u warasatul anbiya'i. Malamma su suka gaji annabawa. Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhum, ga shaida mun ji a bakin wannan malaman din na salaf, wai malami ne gidan duniyan Wabiyawa duk an tabbatar da imani malami ne. Mai ake wada mana? Al-ulama'u warasatul anbiya'i. Ya gaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba? To in kuwa haka ne, haka nan kuwa ne. She Allah azza wa jal yana sanar da mu cikin Alkur'ani, Suratul Luqman, wai wattabi' sabila man anaba ilayya, ila akhir al-aya, sadaqallahu azim. Wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi tafarki wa'annan iyayenka, malamanka, shugabanninka da kai ka yadda cewa sun miki al'amuransu zuwa ga Allah azza wa jal. La faran la shakka fi Shehu Ibrahim Kaula Inyass, gashi an sanar da ku malami ne, ya mike al'amarin shi zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi. To dole ne ka bi tafarkinsa, ka masa ladabi, ka kaskatar da kanka, ka masa biyayya, ba ka a bakin komai. Aya kenan, mun ba ku hujja ga aya, ka yi ladabi, ka bi tafarkin malamma, ko ba mu ba ku ba? Ku zana mini yes, mun ba ku aya, insha Allah. Sa'an nan cikin wannan littafi da kansa, Ruhul Adab, layi ta 13, Shehu Ibrahim Kaula Inyass da kansa na gwada, Wo watlub murabbiyan khabiran nasi'an kamilan irfani imam salih. Abin da ya sanar da mu kenan. Wanga kuma tabiyoyin ga duk baki dai mun ga wanga tabiyoyi tare da shi. Shi yasa mun bi shi, mun yi ladabi, mun kaskatar da kanmu, ba mu bakin komai. Mun gode ma Allah azza wa jal. A ga haka ne wanga fusararren yaro muke bashi raddi, ku ji abin da ya faɗa danganci da mu.
Bata taso ba, domin babu wani malami da muka sa a gaba yanda sufaye zaka sa shehi a gaba. A wajen sufaye kowane sufi yana da shehin da ya sa a gaba, yana bin shehin duk inda shehin ya shiga. Har ma suna cewa kun baina yadai shaykhika kalmayyiti fi yadi ghasilihi, ka zama a hannun malaminka kama gawa a hannun mai wanke ta. Kun ga mu ai ba haka muke ba, ba kama gawawwaki muke a hannun malamanmu ba, sai idan malamanmu sun ba mu hujja, sun ba mu dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka
Kun ji wannan fusararren yaro marasa albarka, mara kunya, baya da abin da ya sa gaba sai dai cin mutunci da kuma zan buga muku hujja. Wai su Wabiyawa, Salafiyawa, abin nan da ake kira girmama malami, girmama shugabanni, su ba su sani ba. Ba su girmama malamma, ba su girmama shugabanni, yanda su kuma tarbiyyan da aka ba su kenan. Mu kuma ba tarbiyyan da aka ba mu kenan ba. Girmamawa aka ba mu, hujjojin na tun sanar da ku. Ga tarbiyyan da aka ba su, insha Allah za ku ji shi da kansa a nan.
‘Yan uwa musulmi, yanzu muka fara, to mu koma wajen Idris Abdulaziz. Mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wace ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku. Mutum ne sananne a wajenku, ba kuwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda in dai ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, in dai ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari za ka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne, wallahi, wallahi, wallahi jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari.
Kun ji wannan fusararren yaro marasa albarka, mara kunya, da ya tona asirin 'yan uwayensa, ire-irensa, 'yan Salafiya, Wahabiyawa. Nasu tarbiyyan da aka ba su kenan, abin da su suka sani kenan. Cin mutuncin shugabanninsu, rashin ganin kima, daraja, ko da ma farin hurhura da shekara na shugabanninsu, wai su ba koya musu wannan ba, su ba su san wannan ba. Alal misalin wannan ya kuka gani na gwada muku yanzun nan, kaga cin mutuncin da ya yi ma shehunsa, ya kuma bayyanar da sunansa, ya kira sunansa ma duniya, wasu nasu tarbiyya ma sha'anansu kenan. Ya kuma tona wani babban asiri a ciki, wai ka sani fa, kyautan da za maka ka zo da jahili, in ka kawo wanga shehun nashi ka samu wannan kyauta. Kun san ma'anan wannan magana?
Yana tona maka asiri cewa su ba su komi saboda Allah. Ko yaushe kaga sun zo suna magana cin mutuncin iyayensu, cin mutuncin kansu, kaskatar da kansu, wai su suna cin mutuncin wasu. Sai ka ga abin da zai fita bakinsu zatuttuka na turjatawa ga kawunansu, wai ga Shehu Ibrahim Kaula Inyas radiyallahu anhu. Kyauta da ake musu kenan. Ku karɓi wanga kuɗi, sponsorship, ku karɓi wanga kuɗi, ana ta tura musu kuɗi cikin account. Ku zo ku zagi waliyan Allah, ku zo ku ci mutuncin bayin Allah. Maganan da ya faɗa muku ke na biyu. Shi yasa kasance cewa mu muna girmama shugabanninmu, muna darjata malamanmu, har ma wani sa'ilin ka gan mu ma wai mun zama gawaye a gabansu. Ma'anan shi ya gaya muku nan, su ba su san wannan ba sai dai cin mutunci. Insha Allah, a wannan ba mu dokan dogon lokaci mu ce za mu ba shi raddi, wanga ma kawai ya ishe mu. Wanga zaman ga kawai ya ishe mu yanzu nan mu kashe wanga. Shi yasa yanzu zan wani presentation, special presentation yanzu haka, don ina neman in na gama in yanka wannan waje, in zo in shiyan shi yayi guntu, ban son yayi sawo. Insha Allah, shi yasa wanga zaman ga da zan yi, zama ne da zan yanka in yi presentation. In ba haka ba, zaman da za mu fidda mishi baki, mun tun fidda mishi baki ya gama. Allahu Akbar. To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulil karim, sayyidina wa maulana al-fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhan nas, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayin Allah, ba shakka a wannan lokaci kuna jin dan makarantanku kuma masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Inyas radiyallahu anhum a ƙasa nan America, insha Allah. Ina muku sallama na musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayin Allah, maudu'in wannan takaitaccen zama shine mun zo mu ba da raddi au mu hamsa wani zance da wannan taliki marasa kunya, sararren samari da in ya tashi baya da komai sai cin mutuncin malamansa. Muna faɗa wane ne shi? Wai sunansa Baffa Hotoro a ƙasa Kano, Nigeria. Ya zo ya yi magana danganci da muridai au talibai na tarika da faidan Shehu Ibrahim Kaula Inyas, akan yanda muke girmama malamanmu da shugabanninmu sufaye, yanda aka darajar da mu, yanda aka muna tarbiyya a da buke. Ya hada wannan girmamawa da su wai ana kiransa salafiya. Za mu buga muku wannan bidiyo ya zama muna shaida nan duniya da gobe kiyama. Shi yasa shin da ake kira Baffa Hotoro, wane ne shi da muka zo mu fidda masa baki akan wanga zancen nashi? Za mu gwada muku wane ne shi. Ga shi nan, ku ji sa, sa'an nan mu ci gaba, insha Allah.
‘Yan uwa musulmi, yanzu muka fara, to mu koma wajen Idris Abdulaziz. Mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wace ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku. Mutum ne sananne a wajenku, ba kwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda in dai ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, in dai ka nemo Idris Abdulaziz, To babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari za ka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne, wallahi, wallahi, wallahi. Jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake a kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari.
Wannan shi ake kira Baffa Hotoro, mai lakabi cin mutunci, turjattawa, reni ga malamansa, sha'anansa. Wannan alil misali kenan. Izan kun ji wane ne Baffa Hotoro, shin kenan. Sararren mutum marasa kunya, mara albarka. Wannan ita ce tarbiyyan da ya ce su an ba su, cin mutuncin malamansu, koman shekara da hurhuran kai. Shinki. Tun da yanzu kun san wane ne Baffa Hotoro. Mai Baffa Hotoro ya hurta a janibin sufaye mabiya ga sha'anansu da malamansu da iyayensu. Ku ji abin da ya faɗa, sa'an nan mu fidda masa saƙon da muka zo mishi da shi.
Bata taso ba, domin babu wani malami da muka sa a gaba yanda sufaye za ka sa shehi a gaba. A wajen sufaye kowane sufi yana da shehin da ya sa a gaba, yana bin shehin duk inda shehin ya shiga. Har ma suna cewa kun baina yadai shaikhika kalmayyiti fi yadi ghasilihi, ka zama a hannun malaminka kama gawa a hannun mai wanke ta. Kun ga mu ai ba haka muke ba, ba kama gawawwaki muke a hannun malamanmu ba, sai idan malamanmu sun ba mu hujja, sun ba mu dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka
Kun ji abin da ya haɗa, ya kara maimaita irin tarbiyya na cin mutunci da fisaranci da aka tarbiyyar da su. Bayin Allah, kasance cewa mu muridai, talibai, sufaye gidan duniya, yanda muke girmama malamma da shugabanni, muna da hujja a aya, muna da hujja a hadisi ko bashi. Ladabi da biyayya da girmamawa. Ga Alkur'ani, sura da ake kira, insha Allah. Wannan sura an samu wani aya a ciki, cikin ayan za mu fidda hujja abin da ya sa muke girmama shugabanninmu. Suratul Luqman, aya ta 14, ba'da bismillahir rahmanir rahim. Wattabi'i sabila man anaba ilayya. Sadaqallahu azim. Wanga kawai muke nema cikin wanga aya. Wattabi'i sabila man anaba ilayya. Wanga umurni ne a alshin Waliyullah Luqman akan ilhamin da Ubangijin Allah ya bashi. Sa'an nan ka bi tafarki wayannan iyayen kandin da suka mike alamarinsu zuwa ga Ubangijin Allah. Ka girmama su, ka darjata su, ka musu adab, ka yi ladabi, ka ji su, ka musu biyayya, don sun mike alamarinsu zuwa ga Allah. Shahi Ibrahima Kaula Anyas radiyallahu anhu sufi ne, bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Ya mike alamarin shi zuwa ga Annabi, zuwa ga Allah.
Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wanga hujjan aya ne da ya tabbatar cewa akwai waliyi kuma mutum ne. Allah kuma na cewa man adani waliyan qad hazantuhu bil harbi. Duk wanda ya ce zai yaki waliyina, ya sani wai ya doki niyan yaki na ni Allah. Wanga hujjoji ne a aya da hadisi da ke tabbatar cewa akwai waliyan Allah. In Allah ya ga dama ya bayyanar da su. Bayin Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim ya mike al'amarin shi zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi. Shi yasa mu ma muke masa biyayya, muke tattaka duk inda ya taka. Wane ne kuma Shehu Ibrahim? Za mu buga bidiyo a kan malamman, a bakin malamman salaf da suka tabbatar matsayin Shehu Ibrahim fanni na addinin Islama da ilimi, insha Allah. Ga guda a nan, sunansa Sheikh Fofana a kasa Ghana, hujja ni ga yan uwaye salaf, scholar ne, insha Allah ku ji sa.
Ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Inyass wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne.
Mun ji Sheikh Fofana a kasa Ghana, scholar ne ma yan uwayenmu salaf, yana faɗa ana ji. Kun ji wanga shaidan da ya yi ma Shehu Ibrahim, shaidan duniya kuma ita ce shaidan kiyama. Ku ji kuma malaminsu kuma na biyu.
Wani bi muna karatun Larabci ya yawa ciki, akwai waɗansu ba su san kan lamarin Larabci ba, shi yasa na iya gwargwado na yadda zan yi in summarize abin nan, yadda zan yi in minimizing shi, yadda za a yi kowa ya fahimci, domin malam na jin Larabci ƙwarai, ya iya, wallahi ba Balarabe ne. Ya iya Larabci kuma ya san abin da yake ciki. Sai ya ce alkhatimatu. Bayan da ya bayani ilimi ya kare, ya ce ƙarshe ga abin da zan faɗi gashi nan, ya ce alkhatima. Shi yasa duk wanda ke da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kaka ba ne ya dore ka. Wani ya ce ba shi ya buga littafin ba, billahi azim Shehu Ibrahim ya buga littafin. Duba, ka san Google bai san mu duka ba ko? Je ka tambaye Google wa ya buga Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya kawo maka Shehu Ibrahim Inyass.
Wannan sunansa Malam Anas, kowa ya san shi a ƙasa Ghana. Kun ji shi kuma shaidan da ya yi a kan janibin Shehu Ibrahim Kaula Inyass danganci da addinin Islama da matsayi na ilimi. Wanga shaida kenan na malaman salaf. To wanga malami, wanga sufi, Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu, an ce muna malami ne. Alkur'ani, wattabi' sabila man anaba ilayya, ku bi tafarkin wa'annan shugabanninku, malamanku, iyayenku, ku yi ladabi, ku kaskatar da kanku, ku yi biyayya, ku ji su, don su mike al'amarin su zuwa ga Allah. In mun musu ladabi, mun kaskatar da kanmu, mun musu biyayya, mun dace da wanga aya. Alhamdulillah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin ingantaccen hadisi, wai al-ulama'u warasatul anbiya'i, malamma su suka gaje mu, mu annabawa. Ni annabi, malamma su suka gaje ni. Gashi an ba mu shaida cewa ma Shehu Ibrahim malami ne, ya'ani ya gaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sa dole ni wattabi' sabila man anaba ilayya, mun masa biyayya, mun kaskatar da kanmu, mun bi shi, mun yi ladabi. Abinda ya sa muke ladabi, muke kaskatar da kanmu ga waliyan Allah, bayin Allah, shugabanninmu kenan.
Ba gwada mana cin mutunci da turjata shugabanninmu kamar yadda muka ga shi wannan fitsararren yaro Baffa Hotoro ya yi a kan janibinsa, shehunsa. Bayin Allah, Allah na ce muna: "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ku bi tafarki na Allah, ka'idodi na Allah, shari'a. Sa'annan ku bi kuma na annabi. Sa'annan ku bi kuma shugabanninku da suka yi jagorancin al'amuranku danganci na ilimi, arifu billah, wa'annan da suka san Allah. Malamma, ku bi tafarkinsu. A ga haka kuma me muke girmama su, muke darjata su, muke ajiye kanmu kasa, muna adab. Domin abin da suka sanar da mu shine annabi, tare da su duka annabi kuma ya sanar da mu Allahu azza wa jal. Bayin Allah, wannan littafi Ruhul Adab, Shehu Ibrahim na hada a ciki, wai: "Nasi'atu minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani, tariqa Mahdi al-Fadl wa Ridwan, ussisa bi sunnati wal furqan." Ussisa bi sunnati yana nufin sunnan annabi. Alal misali hadisai. Furqan yana nufi alkitab, wahayi, Alkur'anin Allah, insha Allah. Wai wannan anyan din namu an hassasa sa hujja da Alkur'ani da hadisi, astaghfirullah, salatin annabi da la ilaha illallah. Bayin Allah, Shehu Ibrahim kuma na hada a cikin Ruhul Adabin guda guda, layi ta 13: "Wa watlub murabbiyan khabiran nasi'an kamilan irfani imaman salih." Akan wannan tabiyoyi da zaka gani dangance da bawan Allah malami, mun ga wanga tabiyoyi, wanga characteristics akan Shehu Ibrahim Kaula Inyass. Sai sa muka yi ladabi, muke biyayya, muke kaskatar da kanmu. Bayin Allah, mun ba ku hujja abin da ya sa sufaye suke darjata malamansu, suke girmama malamansu, suke ga kimansu, ko ma ba don komai ba, alfarman girmansu da hurhuran kansu. Muka yi ladabi, muke biyayya, muka zama kaman ba mu bakin komai a gare su. Domin sanin gari, gwada cewa ka sani ka fi su, ya kawo maka babban hasara. Kana duban ka sani ko? Ashe ba ka sani ba. A cikin wani zatutukan, wai kwanan malaminka, kwanan arifu billah, ai shi ne nazarin jahili. Lokacin da kai kake duban ka sani, kana koya abu, kana bin nan, malami na bacci, kaga baccin shi nan fifita ni ma a kanka. Shi yasa ka kaskatar da kanka, ka yi ladabi, ka yi biyayya, baka bakin komai. Abin da ya sa kuka ga muke darjata su, muke ga kimansu kenan. Shi yasa wannan taliki da ake kira Baffa Hotoro, ga ka nan, duniya su san wane ne kai.
‘Yan uwa musulmi, yanzu muka fara, to mu koma wajen Idris Abdulaziz. Mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wace ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku. Mutum ne sananne a wajenku, ba kuwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda in dai ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, in dai ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari za ka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin, zai tabbata cewa jahili ne, wallahi, wallahi, wallahi jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake a kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari.
Wannan fitsararren yaro marasa kunya, mara albarka, Shi ake kira Baffa Hotoro. Yana sanar da ku su salaf Wahabiyawan din, tarbiyyan da aka ba su kenan, cin mutuncin shugabanninsu, turjatta shugabanninsu, reni ga shugabanninsu. Wanga da yin ga ana kiransa defamation of character, da za a iya ma a suing shi court don ya bayyanar da sunan shehun shi, ya turjatta shi. Tarbiyyan da aka ba su kenan. Shi kenan kuke kallon nan, Baffa Hotoro. Insha Allah, signature shi kenan, kuma mun sanar da ku. Na biyu, yana sanar da kai duk abin da yake yi ba saboda Allah ba ne. Cin mutuncin da yake zuwa yake a janibin malamma, kuɗi ake bashi, ana promoting shi ne, ana sponsor shi ne. Asiri kenan ya tona muku nan. Kafin ku zo ku turjatta kanku, ku kun turjatta Shehu Ibrahim, wato sponsor ake sponsor ku, kuɗi ake baku, ku zo ku yi a baku kyauta. Abin da ya faɗa cikin wannan ke. Yau ya fito yana ce muna wai mu sufaye, alhamdulillah, tarbiyyan da aka bamu shine tarbiyya na mai girmama malamanmu. Mun gode ma Allah, gashi nan ku ji shi.
Bata taso ba, domin babu wani malami da muka sa a gaba. Yanda sufaye zaka sa shehi a gaba a wajen sufaye, kowane sufi yana da shehin da ya sa a gaba, yana bin shehin duk inda shehin ya shiga. Har ma suna cewa kun baina yadai shaikhika kalmayyiti fi yadi ghasilihi, ka zama a hannun malaminka kama gawa a hannun mai wanke ta. Kun ga mu ai ba haka muke ba, ba kama gawawwaki muke a hannun malamanmu ba, sai idan malamanmu sun ba mu hujja, sun ba mu dalili. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka
Kun ji fusararren yaro marasa albarka, mara kunya, Baffa Hotoro. Ba kuma mun hada ba ne, mun tun buga muku bidiyon da yake turjatta shehun shi, yana bayyanar da sunan shi, kun ji shi. Mu ya ci muna shaida, mu yan sufaye, yan ladabi ne, yan kaskatar da kai ne, yan girmama shugabanni ne. Shi kuka ji ya faɗin. Mun gode. Mu kuma sufaye, abin da sha'ananmu suka ba mu hujja ne ga aya da hadisi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan littafi Ruhul Adab: "Nasi'atu minni ila ikhwani fatunsuku tariqat Tijani tariqan mahdi al-fadl wa ridwan ussisa bi sunnati wal furqan." Komai suka ba mu danganci da wurdin namu, astaghfirullah, salatin annabi da la ilaha illallah, ya zama zikir anya zuwa ga samu gafartawan Ubangijin Allah, yaddan Ubangijin Allah. Hujjoji ne suka ba mu, dole ne mu musu biyayya, mu kaskatar da kanmu, musu ladabi. Wanga ki kaskatar da kai da ladabi da biyayyan, akwai hujja kuma a ga kat'iyyin subuti da ba wani shakku a ciki. Alkur'ani, ku buɗe mini Suratul Luqman, aya ta 14. Allahu azza wa jal na hada cikin wannan aya wai: ba'da bismillahir rahmanir rahim, wattabi' sabila man anaba ilayya, ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Sa'annan ka bi tafarki, tafe-tafen kafaɓuwa duk iyayenka da malamanka da suka mike alamaransu zuwa ga Allahu azza wa jal. Shehu Ibrahim ya mike alamarinsa zuwa ga annabi, zuwa ga Allah. Malami ne, kuma ga hujja nan za mu buga muku a bakin malaman salaf da kansu ku ji.
Ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta, ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim Inyass wannan babban malami, bari in gaya maka, ko ka yadda ko kaka yadda, da ni da kai duka, duk wahabiyawan duniya, duk malumman sunnan duniya sun san Shehu Ibrahim Inyass babban malami ne tsakani da Allah. Kowa ya tabbatar, kowa ya sallama. Babban malami ne, ya koshi da malanta.
Ya san Alkur'ani, ya san hadisan manzon Allah. Ibrahim.
Wannan ana kiransa Sheikh Fafana a kasa Ghana, babban malami ne na salaf, yana hwada a ji. Kun ji shaidan da ya yi a kan Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu. Ga haka, wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wa'annan bayin Allah, iyayenka din da suka mike al'amuransu zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Sheikh Ibrahim ya mike al'amuransa zuwa ga Annabi, zuwa ga Allah. Allah ya kai sa matsayi na darja. Hal yau an samu salafiya malamma suna tabbatar da haka. Ga kuma malami na biyu, ku ji shi.
Wani bi muna karatun Larabci ya yawa ciki, akwai waɗansu ba su san kan lamarin Larabci ba, shi yasa na iya gwargwado na yadda zan yi in summarize abin nan, yadda zan yi in minimizing shi, yadda za a yi kowa ya fahimci, domin malam na jin Larabci ƙwarai, ya iya, wallahi ba Balarabe ne. Ya iya Larabci kuma ya sa abin da yake ciki. Sai ya ce alkhatimatu. Bayan da ya bayani ilimi ya kare, ya ce ƙarshe ga abin da zan faɗi gashi nan, ya ce alkhatima. Shi yasa duk wanda ke da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kaka ba ne ya dore ka. Wani ya ce ba shi ya buga littafin ba. Billahi azim, Shehu Ibrahim ya buga littafin. Duba, ka san Google bai san mu duka ba ko? Je ka tambaye Google wa ya buga Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya kawo maka Shehu Ibrahim Inyass.
Mun ji malaman salaf a ƙasa Ghana da suke hada a ji. Isar da sako ma duniya wane ne Shehu Ibrahim a ga addinin Islama, danganci da Alkur'ani da duk abin da ya kumci addinin Islama. Mai Annabi kuma ya hada danganci da malamma, wai al'ulama warasatul anbiya'i. Malamma su suka gaji annabawa, malamma na su suka gaje ni. A nan wa'yanga malamman salaf suna sanar da ku Shehu Ibrahim Kaula Inyass malami ne, ya gaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah na hada ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi umurina da ka'idodi na shari'a na, haka kuma ku bi na Annabi, ku bi kuma na shugabanninku da suka yi jagorancin al'amarinku na addinin Islama. Al'amr shugabanni kenan, alim malami, ulama malamma, domin su za su sanar da ku wane ne Annabi, sa'annan Annabi kuma ya sanar da ku wane ne Allah. Shehu Ibrahim Kaula Inyass, wattabi' sabila man anaba ilayya, a ga haka mun bi tafarkin shi, mun masa biyayya, mun kaskatar da kanmu, ba mu komi a bakinsa, a gare shi. Shi da kansa yana hada a cikin Ruhul Adab, layi ta 13, wannan a littafi mai girma, yana mi watlib murabbiyan khabiran nasi'an kamilan irfani Imam Salih. Watlub murabbiyan khabiran nasi'an kamilan irfani Imam Salih. Duk kalmomin da kuka ji a cikin wannan rubuce, a cikin wannan littafin sa Ruhul Adab, ya yi kama da shi, ya dangance shi, characteristics shi kenan. A ga haka mu ma muka yi mi wattabi' sabila man anaba ilayya, muke girmama kanmu, muke kaskata kanmu, muna girmama shi. Sufaye, mun gode ma Allah. Shi yasa wannan ita ce takaitaccen sako zuwa ga wannan fisararre marasa kunya mara albarka da ake kira Baffa Hotoro. Kun dai ji wane ne shi akan kalmomin da ya isar ga shugabanninsa, malamansa na rashin kunya da mu ya shaida a gidan duniya. Ba haka muke ba, muna girmama malamanmu. Mun gode ma Allah, alhamdulillah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, Zaman da muka zo muku da shi yau kenan, insha Allah. Fitowa kenan na biyu ma Baffa Hotoro. Amma jiya na zo na yi shi in broad general gaba daya. Yau na doki topic guda na discuss. Gobe kuma na doki another topic in discuss. Shi sa ku taimaka da sharing gidan duniya duk baki dai. Na gode muku kuma kwarai lokacin ku da kuka bata kuka zo kuka ji ni, ba ni bakin komai, soyayya dai ne ya tabbatar da haka. Huta lafiya, Allah ba mu gobe lafiya, insha Allah. Amma abin da zan roke ku shine, don Allah ya kamata following nan da yanzu haka muna wuraren ma 2 million plus. Recommendation mu still not recommended, not recommended. Ku je kuna type page ga muna son page shi recommendation mu je 5 stars, 5 stars muke need. Dan Allah kuma taimaka da sharing, kuna dai kokari wajen sharing, Allah saka, Allah biya. Balligu anni walau aya kenan, ku isar da manzanci na ko da aya ne. Shine sharing da kuke yi. Kuma girmamawa ne yasa kuka zo nan kuke jin mu dare da rana, ba wai duk abin da muke faɗa ba ku taba ji ba ne. Kun ji fiya ga haka ma, ku ne ma malaman mu. Shi sa na gode kwarai, Allah ba mu gobe lafiya, Allah cika mana niyyar mu, ya ba mu lafiya, kiyaye mu da kiyayewansa. Ma'assalam.